Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A Lagos, ƙarar saukowa daga sama ne ya sa Zee da ke zaune a falo tana amsa kira. Ga ƙaton cikinta da ya tsufa sosai, haihuwa ko yau ko gobe, saboda yadda duk ta wani kumbura. Da sauri ta ɗago idonta ta kalli Khalil. Ta yi saurin datse wayar tare da ajiyewa tana kallon shi har ya ƙaraso falon. Salo-salo yake tafiya kamar wani mara laka. Shi ma dai cikin watannin nan duk ya yi wani iri, ba shi da wani kuzari. Zama ya akan one seater yana zaro wayar shi a aljihu yana ɗan daddanawa kafin ya ajiye ta a gefen shi. Ya kwanta akan kushin ɗin tare da lumshe idon shi. Zee da take kallon shi ta san tunani yake yi, amma sam bata san me yake damun shi ba. Tun jiya yake hakan, don koda ta yi mai magana amsa ɗaya yake bata, shikenan ba zai ƙara magana ba. "Baby, me yake damun ka ne?" Ta tambaye shi kamar za ta yi kuka, still tana kallon fuskar shi. Ba komai, ya amsa mata a taƙaice, idanuwansa a kulle. Da ƙyar ta miƙe saboda girman cikinta ta zauna kusa da shi kamar za ta yi kuka. Ta ɗora kanta a ƙirjin shi cikin sassanyen murya. Ta ce, "Please baby, fushi kake yi da ni? Dan Allah ka faɗa min meye matsalarka. Kar ka manta fa ni ce matarka, ba ka da sama da ni, please." Na ce miki babu komai Zainab, kawai bana jin daɗin jikina ne. Ya faɗa mata muryarsa a sanyaye kuma still idonsa a rufe. Sumar kanshi ta safa ta ce, "Ayya, sorry, bari in kira maka doctor." Ya ce, "A'a, kawai ki bani ruwa. Na san na sha ruwa zan ji daɗi." Ya faɗa mata yana miƙewa zaune daga kwanciyar da ya yi. "Ayya, sorry, ko na haɗo maka da fruit salad ɗinka?" Ta tambaye shi tana shafa gemun shi. "Okay," ya faɗa mata a taƙaice yana ɗaukar wayar shi. Da ƙyar ta miƙe ta hanyar kicin. Domin tsabar bala'i sam ta ƙi yarda da mai aiki, komai ita take yi. Ko a Kano ma idan ta je gida ita take abinta. Ɗan ƙaramin tire ta ɗauko mai kyau tare da robar ruwa. Ta kawo ta ajiye mishi a center table ɗin, sannan ta janyo tebul ɗin gaban shi. Ruwan ta tsiyaya mishi tare da miƙa mishi. Amsa ya ɗan sha sannan ya ajiye, ya amshi robar da fruit salad ɗin take ciki ya saka spoon. Haka ya ɗebo kamar baya so. Yana sha yana wani yamutse fuska kamar yana cin kashi. Ita dai kallon shi kawai take da sabon muskilancin shi na kullum. Ɗan murmushi ta sannan ta ce, "Ko dai fruit salad ɗin ya lalace ne?" Ta tambaye shi. No, ya bata amsa a taƙaice yana taunawa kamar baya so. "But saboda me baby kana ci amma kamar kana cin magani?" Ta tambaye shi a hankali. Ya ce, "Kin manta na gaya miki bana jin daɗi? Ai shi yasa na ce a kira maka dakta ya duba ka." Ta faɗa mishi cikin damuwa. Kai kawai ya girgiza mata alamar no, yana kai wani spoon ɗin bakin shi. "Shikenan, bari in zo in ciyar da kai." Ta faɗa mishi tana karɓar robar. Miƙewa ya tare da ɗaukar wayar shi ya ce mata, "Na ƙoshi, lokacin sallar magariba ya yi." Ya fice daga falon gaba ɗaya. A Kano sai wajen la'asar ta dawo duk a gajiye, tana sauka daga Napep ta shigo cikin gidan. Mom ta samu zaune a falo tana shan tea da ta sa aka haɗo mata. Da ƙyar shi ma don ta ji tana ƙoƙarin kashe kanta da yunwa ne. Jalila ta zauna tana zara hijab ɗin jikinta ta sauke numfashi a gajiye. "Amma fa kin jima," Mom ta faɗa mata a hankali tana kallon ta. Goge gumin fuskar ta ta yi ta kalli falon kafin ta ce, "Wai air condition ɗin falon nan sun daina yi ne? Wannan zafin fa." Ta faɗa tana yin firfita da hijabinta. "Ni ce da na zazzaɓi ya kama ni na sa yanzu na ta kashe. Kirawo ta ta kunna," ta faɗa mata tana kai kwaf ɗin shayin bakinta. Ta bai baki ta yi tare da faɗin, "Batta, ni ba zama zan yi ba, ga kuɗi na amso yanzu. Tashi za ki yi mu je, ko kwana muka ko kwana miye, ni dai ina da buƙata. So nake kawai wannan tsinanniyar ta bar min gidana." Mom ta ajiye kwaf ɗin ƙasa sannan ta kalli Jalila ta ce mata, "Nawa kuma aka siyar da motar?" Handbag ɗinta ta ɗauka ta zuge tare da fito da bandar ɗin kuɗi. 'Yan 500-500 guda 10 ta ajiye a kan cinyarta.
Sannan ta ce, ga su nan 500,000 aka siya. Mom ta saki baki tana kallon kuɗin, ta kalli Jalila sannan ta ce, amma ke kam an yi wahalalliya Jalila. Me yasa baki da wayo? Motar da aka siya miki ko shekara bata yi ba, ko miliyan 15 ita ce kika je kika sayar 500,000, tsabar baki da hankali. Mom ta faɗa mata cikin takaici da ɓacin rai. Jalila ta wani haɗe rai ta ce, Mom, ina ji dai motar nan mijina ne ya saye ta ko? To don Allah ko kyautar ta na ba da, ai babu ruwanki a ciki ko? Saboda ba ke kika siya mini ba. Dan Allah ki taso mu je mu yi abin da yake gaban mu. Motar mai Allah na tuwa. Mom ta soke numfashi kafin ta ce lalle. Ta faɗa hakan kafin ta ƙwalla mai aiki kira. Nana wadda yanzu ita kaɗai ce ta yi saura, su Shema duk sun kama gabansu. Hijabi ta ɗauko mata jakatar takalmi suka fito. Jalila ta kalli motocin da ke fakin space ɗin na gidan. Cike da jin haushi ta ce, yanzu duk waɗannan uban motocin gidan amma ba za mu hau ko ɗaya ba. Mom ta ce, rabu da Alhaji, wallahi da ni yake zance. Shi yasa kiya ga ban kula shi ba, so nake mu gama warware waccan matsalar. Ga motoci a gidan mama sai a gan mu a Napep. Wai kamata wai ni Alhaji Hassan zai kalla ya ce mini na bashi kiɗin motocin gidan shi gaba ɗaya. Kuma ya sa kafa ya bar garin. Lalle na yi sanyi. Amma babu komai, bara na gama da abin da ke gabana. Ta faɗa suna tafiya. Jalila ta ce, akwai matsiyaciya irin Lubna, wai yarinya nan na yi mata waya ina kuka ta bani aro ma ko rancen kuɗi na 1 miliyan, amma yarinyar nan ta buɗe baki ta ce sisi ba za ta bani ba. Mom na fita gate ɗin gidan ta ce, ke kike maganar Lubna ma, da yake ke ma babu zuciya a gare ki. Ni Allah na tuba, Lubna me yarinyar nan za ta tsina na muni. Yarinyar da akan labarin Khalil da tsohuwar matarsa ta zazzage mu ta tas saboda ta ce wani na sa ya saki matar shi, rashin mutunci ne. Wani iri ne ba ta yi mani ba. Kin san ai dama tana bayan daɗi da yaron nan Khalil. To ni ina ruwana da ita ma. Yarinyar da har da ita a yi min baki ta ce mini insha Allahu mun ta ganin bala'i kala-kala, haƙƙin yarinyar 'yar mutane ba zai bar mu ba. Wani uwarta take faɗawa haka. To ni kan me Lubna za ta ban a rayuwar duniya da zan sake sauraron ta? Ai ni da ita kam har abada. Ta je can ta karata. Yanzu ba ta da wanda suka fi su Bashir, su ne komai nata. Tunda yarinyar nan fa ko sati ba ta yi ba ta zo Najeriya, amma ni uwarta ba ta neme ni ba sai dangin ubanta. Su Daɗi Bashir wajen su ta je. Ƴan uwana gaba ɗaya na Maiduguri ba ta je ba, amma sai dangin ubanta wajen su ta je. Ai wallahi Lubna ba za ta taɓa ganin daidai a rayuwarta ba. Jalila ta girgiza kai ba tare da ta ce komai ba, suna tafiya har suka iso bakin titi. Ɗan ƙaramin ƙauye suka je mai shegen nisan gaske. A mugun jigata suka dawo domin daga marabar ƙauyen mashina suka hau, sai wajen ƙarfe 9 na dare suka dawo tare da tabbacin aiki zai yi sosai. Jalila a cikin sanda ta shigo babban falon gidan tana fatan ba kowa cikin falon, idanuwanta ta zaro tana kallon Sahabi da ke zaune yana kallon ta. Wani irin yawo ta haɗiye da ƙyar, gaba ɗaya ta ce tana kallon shi. Fuska ta haɗe tare da yin hanyar ɓangarenta da sauri, cikin wata irin takatsawa da ta sanya ta saurin sakin jakar hannunta. Allah ya sa rufe take, ya ce mata, kar ki kuskura ki shigar mini cikin gida. Kallon shi dai da mamaki kafin ta haɗe fuska ta ce, ban gane ba, me kake nufi? Ta tambaye shi tana danne tsoronta. Kai ya gyaɗa tare da miƙewa ya iso gabanta yana mata wani irin kallo. Ya nuna mata hanyar da ta shigo, ya ce mata, koma inda kika fito. Ban gane na koma inda na fito ba. Ta ƙara datse shi tana mishi wani irin kallo. Ya ce, Jalila, na sake ki saki uku. Ba na son ki ƙara ko minti 2, ki koma inda kika fito. Babu ni babu ki. Kuma dama sakin ki na aika miki shi gidanku, ki je can ki same shi. Yana gama faɗar haka ya juya. Wata irin ƙara Jalila ta shiga don sakin ba ƙaramin shigar ta yi ba. Ta ɗora hannuwanta a ka tana kurma ihu tana na shiga uku. Cikin tsananin tashin hankali take kurma ihu. Mom da dukkan ilahirin jikinta yake rawa take kallon Jalila da ke rusa ihu cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa. Mom har lokacin bata iya kwakwaran motsi a inda take zaune, illa iyaka rawa da jikinta ke yi kamar mazari. Mom, asiri na ya gama tonuwa, na mutu na lalace, ina zan saka kaina? Sahabi ya sake ni. Wallahi Mom, mutuwa zan yi.
Zuciya ta kamar za ta buga. Ƙara fashewa ta da wani kukan iya ƙarfinta wanda ke fitar da zallar tashin hankali da take ciki. Mom rasa abin da za ta ce ta gashi kukan da take ji ma sam ya ƙi zuwa. Ƙirjinta ta ji kamar an ɗora mata ƙaton dutse saboda yadda ya mata wani irin nauyi. Sai kanta da ke wani irin juya mata. Jalila ganin mom ta ƙi magana ya sa ta miƙe a matuƙar fusace tana share hawayenta. Cikin dashewar murya ta ce, na san ba za ki yi magana ba domin ba matsalar ki ba ce ko ta Khalil. Shikenan zan tafi na samo wa kaina mafita. Allah na gode maka da ya bani lafiya da zan iya samu a kaina abin da nake so. Tana gama faɗar haka ta juya tana sakin wani sabon kukan takaici. Mom ta buɗe baki za ta yi magana sai ta ji ta kasa. A hankali wani rikirkitaccen kukan da ya danne kirjinta ya ƙwace mata. Bayan sati 2 zaune take gaban gado yalwataccen bedroom ɗinta ita da 'yan biyunta cikin wani sabon yanayi. Kusan kullum yanzu a cikin shi take duk kuwa da iyakar ƙoƙarin da su momi ke yi a kanta wajen ganin ta mayar da komai ba komai ba. Amma ina ba ta iya domin wani irin tsananin maraici da damuwa ne ke cinta. Wani ɓangaren kuma tsananin kewa da soyayyar Khalil ke nukurkusar zuciyarta da ta kasa cire shi a ranta duk da ɗimbin girman laifin da ya aikata mata. Hawayen da ke cikin idanuwanta ne suka sauko ta sa bayan hannunta ta share a hankali. Affan ne ya shigo da sallama ɗauke da Hanan da ke cikin tawul tana bacci. Da sauri Saudat ta goge fuskarta tana gyara ɗan kwalin kanta. Girgiza kai ya cikin sanyi ya je ya kwantar da Hanan ɗin a cikin gadonta ya nufi Sadid shi ma ya janyo shi. Ya dawo gaban madubi ya jawo stool ɗin ya zauna. Saudat ɗin da ta yi ƙasa da kanta tana so ta danna kukanta domin ta san a yanzu babu wanda yake ƙaunar rashin son ganin damuwarta kamar Affan ɗin. Anty Saudat ya kira sunanta cikin sanyin murya kamar mai jira kawai sai ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya da tafasa rai. Jikin Affan ya ƙara yin sanyi, shi ma kamar zai yi kukan idanuwan shi suka kawo ruwa. Muryar shi na rawa ya ce, Saudat don girman Allah ki yi haƙuri, ki daina irin wannan kukan, ki rungumi ƙaddara. Na san kina cikin halin da kina buƙatar kukan, amma ki yi haƙuri kukan ya yi yawa, ki riƙa yin addu'a. Tsananta kukanta tai tana kallon Affan ɗin sannan ta ce, Affan, ina cikin baƙin ciki da damuwa. Na rasa komai a rayuwata, ban da sauran abin da zan gani a tare da ni na ƙarasa rayuwata. Yarana yanzu su ne farin cikina, amma ina tausayin su. Wallahi Affan tausayin su nake idan suka taso suka nemi sanin. Sai kuma ta kasa ƙarasawa ta kifa kanta tsakanin cinyoyinta tana wani irin shashsheka. Shi ma Affan tausayinta ne ya ma rasa me zai ce mata. Ya tsani ya ga tana kuka. Shi farin ciki yake so ya sama mata a zuciyarta ita da yaranta. Jiya tana cewa ina son na mutu ko zan samu sauƙi a rayuwata. Affan na rasa mutanen da nake tsananin ƙauna a rayuwata. Ta sake faɗa mishi cikin kuka. Cikin tsananin tausaya da kukan da take yi a hankali ya ɗora hannunsa a gadon bayanta. Cikin kuka ya ce mata, ni ne wanda har abada zaki nuna wa Hanan da Sadin a matsayin uba. Ni ne nan mahaifinsu. Saudat ki daina kukan nan ki yi haƙuri. Yanzu ke ce zaɓi na Saudat. Zan share miki a hawayen baƙin ciki. Ɗago kanta dai tana kallon saboda yadda ya mata magana cikin sanyin murya sosai. Goge hawayen shi yana haɗiye kukan tare da sakar mata wani murmushi cikin rawar murya ya ci gaba da cewa ba zan iya ganin ki cikin damuwa ba, na yi miki alƙawarin zan goge miki duk wani baƙin ciki da yake cikin zuciyarki. Yana faɗan haka ya miƙe ya fita. Bin bayan shi tai da kallo tana hawaye. Bayan wasu 'yan sakanni ya ƙara dawowa zai shiga ɗakin nata. Haɗuwa suka yi da momi da ke fitowa daga nata ɗakin. Da sauri ya ɗan ja da baya yana sunkuyar da kai. Momi ta kalle shi daga ƙasa har sama kafin ta ce ina za ka? Ta tambaye shi tana bin shi da kallon tuhuma. Kanshi ƙasa yana shafa kyakkyawar sumar kanshi kafin ya ce wajen Saudat. Ya faɗa yana ɗan satar kallonta. Koma to ka bar ta ta huta. An jima ka ganta. Ta faɗa mishi a taƙaice tana kallon shi da ya ƙi yadda su haɗa ido. Ba musu ya juya ya koma yana satar kallon ƙofar ɗakin Saudat ɗin. Ajiyar zuciya momi ta sauke tare da bin bayan shi ta dawo falon ta zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Ni ce taku kamar kullum, Maman Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya.